Tufafin gargajiya a nan Afirka sun kasance ɗaya daga cikin tufafin da ke ƙayatarwa wanda kowannensu suke da alaƙa da al'ada da bambance-bambancen al'adun gargajiya na tarihin nahiyar. Haka zalika, tufafin sun kasance wani abu da ake amfani da shi wajen shagulgula na rayuwa ta yau da kullum, tare da nuna muhimmancinsa wajen bayyana asali da ƙimar al'umma. Daga cikin tufafin na nahiyar ta Afirka, Mahelfa ko Tob na ɗaya daga cikin waɗanda aka fi sani da lifaya a arewacin Najeriya. Lifaya tufafin gargajiya ce da aka fi samunta a sassan Sahel da Sahara na Afirka, inda tsawonta ke kaiwa mita 1.6 yayin da faɗinta kuma ke kaiwa mita 5. Ita dai lifaya ana fara ɗaura ta ne ta ƙasa kamar yadda ake ɗaura zani, sai a yafo ta ta sama kamar yadda ake yafa mayafi. Duk da dai naɗin na lifaya yana bambancewa tsakanin mata aure da mara aure a wasu guraren na Najeriya irin su Borno da sauran nahiyoyi na Sahel da Sahara. Lifaya ta samo asali ne tun a ƙarni na 11 a yankin na Sahel da Sahara na Afirka, inda ake amfani da ita wurin bukukuwa ko kuma al'amuran yau da kullum. Baya ga kwalliya da ado, a yanzu saka lifaya musamman a nan arewacin Najeriya ya kasance abin ƙawa da nuna alfarma, yayin da duk wata amarya ake mata kallon bata cika ba idan ba a lulluɓe ta da lifaya yayin kai ta gidan aurenta ba. An shigar da tsari irin na zamani a cikin yadda aka samo asalin yadda ake naɗa ta, domin kuwa a yanzu a nan arewacin Najeriya ta zama cikamakin ado inda ake ɗaura ta a saman ado irin na atamfa. Haka zalika, a ɓangaren kaloli da kwalliya an samu ci gaba bisa ga yadda ta somo, domin yanzu ana mata kwalliya da duwatsu da fulawa da ma dai sauransu. Idan muka yi duba zuwa ga farashinta, ba ta da wani tsayayyen farashi, domin kuwa tana farawa ne daga ₦5,000 har illa ma sha Allahu, kai har ta miliyan 3 ma ana iya samu. Daɗin daɗawa, mata na ƙaunar amfani da lifaya saboda tana ba su kariya, kwanciyar hankali da kuma nutsuwa, domin tana rufe musu ko'ina na jikinsu.
Kasance da YIB Hausa a koda yaushe domin sanin halin da duniya ke ciki.